Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina Matar Aljani, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, sai su danna subscribe, kana su danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da su a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labari. Kwanaki da yawa sun shuɗe da mutuwar Dauda, sai dai babu wani sauyi da ya samu, komai yana nan kamar a baya. Ba mai yiwuwa ba ne, me yasa har yanzu ta kasa ganina? Me yasa ta kasa tunawa da ni? Idan saboda da ta faɗa soyayya Dauda ne yasa ta manta ni, ai yanzu kuma baya duniyar. Ya kamata a ce ta tuna ni tunda yanzu baya nan. Maganar da kullum Falle yake maimaitawa kenan, alhali a can tsakiyar ƙwaƙwalwarsa ya san amsar duk wannan tambayoyin, kawai dai ya kasa yadda ne. Yanzu ya tabbatar Jina ba wai manta shi ba ne ta yi domin su tana soyayya Dauda. Mahaifiyarsa ce ta yi sanadin da abar ƙaunarsa ta manta da duk wata rayuwa da ta yi da su. Yana jin takaicin abin sosai domin shi bai ga wata hujja da za ta saka mahaifiyarsa yin hakan ba. Sanin yadda su duka biyun suke son junansu. Ga kuma duk sadaukarwar da ya yi domin kawai kasancewa da Jina. Wani ɓarin na zuciyar shi yana ganin kawai Jina amanarsa ta ci, ba san shi dama take ba. Kai ne babanmu ko? Ƙananun muryoyin suka dawo da Falle daga dogon tunanin da yake. Murmushi ya yi har kunne ganin 'yan tagwaye ne da tuni suka fara magana. Eh, na jima ina jiran wannan ranar da za ku fara magana, ko ba komai kaɗaici na zai ragu. Idan kai babanmu ne, me yasa mama ba ta ganin ka, kuma ba ta maganar ka ba? Aya ce ta yi masa wannan tambayar. Walwalar da ke fuskar baban nasu ta gushe. Labari ne mai tsawo, Falle ya faɗa. Matsowa Ayu ya yi wajensa tare da ɗora hannunsa a kan goshinsa. A'a, kar ka yi haka, Aya ta faɗa tare da janye hannun ɗan uwan nata sauri. Me yake son yi? Falle ya tambaye ta da mamaki a fuskarsa. Duba rayuwarka ta baya, sanin duk wani labari na rayuwarka da ka ce mana mai tsawo ne. Da gaske? Shin za ku iya yin hakan? Muna iya yin fiye da haka ma, Ayu ya bashi amsa. Tabbas an sha bamu labarin abubuwan da irinku wanda rabinsu aljanu rabinsu mutane ke yi, amma ban taɓa samun nasarar ganinsu ba, sai gashi yau ga ku kuma a matsayin ‘ya'yana. Dole aljanu su shiga farautar ku, amma kar ku damu, zan kasance a kullum domin kare ku. Mu ne za mu ce ma kar ka damu, ba za su iya yi mana komai ba, cewar Ayu. Murmushi Falli ya yi tunawa da ya da ƙuruciyarsa, kamannin Ayu da komai kamar shi ne. Ya yi kaki ya zubar. A'a ɗana, yawan fariya yana kashe yarda. Zan so ku gwada min duk wani ƙarfin da kuke da. A gaskiya ba mu san iya adadin ƙarfin da ke gare mu ba. Abubuwan suna zuwa ne lokaci-lokaci. Oho, to na gane. Aya, faɗa min me yasa kika hana ɗan uwanki ya san labari na? Saboda ina so ne kai ka ba mu labarin da kanka. Babu ladabi idan muka bincika labarinka ba tare da izininka ba. Da kyau ‘yata, haka ake so. Ayu, ya kamata ka dinga koyi da ‘yar uwarka. Eh, ai ita a komai sai ta zaƙe. Dariya sosai Falli yayi kafin ya ce, shikenan, bari na baku labari na. Ni da babanku tare muka taso tun muna ƙanana, tun lokacin na fahimci ba ɗaya muke ba, ta bambanta da duk wanda ke yankinmu. Da farko na fara magana da ita kuma da farko na fara magana, ita kuma a'a. Na fara tafiya, ita kuma bata fara ba. Ina iya yin abubuwa da dama da aljannu ke yi, amma ita duk bata fara ba. Idan muka ga wani abu na cutarwa, ni zan iya ɓacewa, amma ban da mamanku. A nan na fahimci ni ne ya kamata na kula da ita, na kare ta daga duk wani da zai yi ƙoƙarin cutar da ita. A koda yaushe muna tare, zan iya faɗa da kowa saboda ita. Haka lokuta na shuɗewa, ina cigaba da zama mai bata kariya da kuma jin ina zama ita, ita ma tana zama ni. Wata rana ba zan wuce shekaru 13 ba, muka je wajen wani wasan dambe da ake shiryawa a yankinmu. Akwai wani matashin aljani da ya ɗan fi mu shekaru, ba a yankinmu ba yake. Dalili kuwa ban taɓa ganinsa ba ko jin labarinsa. Ganin yadda yake ta dambe yana zubar da maza a ƙasa, domin da a yankinmu yake, to da tuni labarinsa ya tsaya wa kowa a baki. Ana cikin wasa na hange shi ya nufi inda Jina take zaune, zaunawa ya kusa da ita suka fara fira. Babu mai iya yin haka a yankinmu.
Duka sun san Jina mutum ce, shi yasa babu mai raɓanta idan ba cutar da ita ba zai yi. Dariya Jina ta fashe da shi da alamun dai hirar da suke yana yi mata daɗi. Ta na haushi ya turnuƙe ni na nufi inda suke. Finciko Jina na yi maka nufi hanyar gida. Zai fi min a ce shekara 100 za a yi ana duka na ba tare da tsayawa ba. Da ganin Jina tare da wani kuma har alaƙarsu ta wuce abota. A nan na fara fahimtar ina son ta sosai ta yadda komai zan iya yi saboda ita. Haka komai ya ci tafiya muna cikin jin daɗi domin ita ma tana so na da dukkan zuciyarta. Ina da yaƙini akan cewa mamanku ta gari ce, ba ta da ƙeta ga kowa, zuciyar zinare ce da ita. Ita tilan fure ce a tsakiyar sahara. Ita mun gane baba, ka ci gaba, cewar Ayu yana murmushin yadda baban nasu ya fara mayar da labarin tamkar waƙa. Iyayenmu ba sa gajiya da nuna mana kuskuren da muke son tafkawa. Abu ne wanda ba zai yiwu ba kuma an yi hani da hakan, sai dai mu ba mu taɓa baiwa maganar nasu muhimmanci ba. Komai yana tafiyar mana daidai ni da mamanku har ranar da muka shirya zuwa mu ɗaura wa kanmu aure, wanda shine sanadin wargajewar duk wani farin ciki nawa. Shine ya sanadin abar ƙaunata ta manta da ni, kallon soyayya ya ƙare tsakaninmu, ta daina ganina in dai ba ni na nuna mata kaina ba. Kuma idan na yi haka tsorata ta nake, sam ta kasa tunani. Amma me yasa? Ina nufin me ya faru ta kasa tunawa da kai? Aya ta tambaya. Ni kaina ban sani ba, ba ni na tabbacin yauwa ya isa haka. Yanzu ku je ku yi wasa, wata rana ma ci gaba. Ganin baban nasu babu abin da zai ƙara faɗa musu suka juya zuwa gurin wasansu. Murmushi Falli ya yi domin yana tunanin wannan ita ce hanyar da zai iya dawo da memorin Jina. Tun ranar da raunukan Jina suka ɓace ba ta ƙara samun kwanciyar hankali ba. Duk ta wani hargitse kamar mahaukaciya, kullum tana rakuɓe cikin ɗaki. Idan ka ganta waje to ban ɗaki za ta shiga. Abin da ya fi ɗaga mata hankali ma 'yan tagwayenta suka fara magana. Suka fara magana da kalmomi daki-daki kamar manyan mutane. Cewa take ko dai ta fara cin kai ne, yaran da ba su kai ga cike shekara 1 da haihuwa ba bai dace a ce suna magana daidai ba. Ta ƙara tabbatar da ta haukace sai ranar da ta ga yaran sun ɓace a kan idonta kuma sun bayyana. Sai ta ce kawai duk cikin haukan da take ne ƙwaƙwalwarta ke shirya mata irin wannan abun. Ina son magana da ke Jina, cewar Sara tare da zaunawa kan gadon kusa da Jina. Ki bin magana don Allah Jina. Ta maimaita ganin Jina ba ta niyyar ba ta amsa. Ni ya zan yi, ya zan yi, na haukace Sara. Cewar Jina tana mai saka kanta tsakan ƙafafuwanta. Me yasa kike wannan tunanin? Ko saboda abin da ya faru? To ai mu ma muna a wajen. Ko ko dan 'yan tagaye suna ta saurin girma ne suna magana kamar manyan mutane? Eh, ba ke kaɗai bace kike ganin wannan abun ba, kin ga kenan idan mahaukaciya ce ke, to mu ma mahaukata ne. Abin da tsoro na sani, amma me yasa ba za ki yadda ba cewa wannan ikon ba za ki yadda wannan ikon Allah ba ne? Ba a ko da yaushe ba ne muke fahimtar abubuwan da ke faruwa da mu. Wasu abubuwan ba sa fassaruwa. Mutuwar Dauda ba abu ba ne mai daɗi gare mu baki ɗaya. Faɗa min wa yake iya yaƙi da ƙaddara? Za mu iya goge rubutun da ba mu san yana rubuce ba? Wata rana ƙila za ki fahimta, amma kafin wannan ranar ki yi rayuwarki kamar yadda ta zo miki a yanzu. A lokacin ne Jina ta ji ta fara yadda da wasu abubuwan. Rungume Sara ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta ji an dafa ta a kafaɗa. Nafisa ce, na gode, ta faɗa kafin ta miƙe ta nufi tsakar gida. Tarar da yaran nata da Abdul ta yi suna wasa. Ni ma na zo a yi wasan da ni, ta faɗa tana kallon su tare da murmushi. Murmushin jin daɗin ganin ta Abdul ya yi, su kuwa tagwayen a guje suka nufi uwar tasu. Abdul ya ce, na ji daɗin ganinki, har cikin ransa yake faɗar haka domin baya jin daɗin ganin halin da take ciki. Yana ganin tun da yanzu ba Dauda shine wanda ya kamata ya zama mai tallafa mata. Bayan ta gama da Abdul ta dawo kan yaranta. Rungume su ta yi ƙwarai kamar za ta mai da su ciki tana maimaita ku yafe mini, hawaye na zuwa mata kamar famfo. Tana da na sani sosai na watsi ta da su kwana biyu. Karki kuka mama, mun fahimta, cewar Aya. Idan da yarinyar nan ta faɗi haka a wannan da suka wuce, to fa Jina za ta iya zundumawa da gudu ta ce ta haukace, abin da ta ji ba gaskiya ba ne. Ina son ku sosai, rabin raina. Nafi da Sara suka nufi kicin domin sarrafa abin da za su ci. Suka bar Jina da Abdul da kuma tagwaye da kamar walƙiya suka ɓace da gurin ba tare da mahaifiyar tasu ta lura ba. Har yanzu babu wani labari game da mahaifinku.
A'a, wannan ma ba wani abin damuwa ba ne domin ya saba irin wannan ba tare da mun samu labarinsa ba. Abin da ya fi ɗaure mun kai yanayin da ya shiga da kuma maganganun da ya faɗa kafin ya tafi. Ni ma haka ban fahimci komai ba. Mu bar dai maganar a yanzu, me zai hana ki tashi mu zagaya gari? To bari na ɗauko mayafina. Eh gaskiya kam, ko don kar mutane su yi ta rantar na kare. Dariya dukkan suka yi kafin ta je ta ɗauko mayafinta. A hanya labarin dariya Abdul yake ta bata, tana ta ƙirƙirar dariya. Cikin dariya ce, don Allah ka daina, ba zan iya ba, cikina ya fara ciwo. Kamar Dauda kake, sai ku nemi kashe mutum da dariya. Shiru tai tana hawaye tana wa tai da Dauda. Kwantar da kanta Abdul ya ƙirjin sai yana lallashinta. Shi kansa yana kewar Dauda sosai. Yaran yanzu ba kunya. Su yi ta manne-mannen juna kamar cingam a kan hanya. Tir, shi yasa wannan zamanin 'ya'yan shegu suka yi yawa. Cewar wani tsoho da ya je wucewa ta kusa da Abdul da Jina, dukkan suka ƙyalƙyale dariya. Kai mutane akwai ƙananan kwakwafi. Ta yiwu mu 'yan uwa ne, amma su ba sa wannan tunanin, sun saba da ganin aibu a kullum. Idan ba su da tabbaci akan abu, to fa abin da za su yi ta yaɗawa zai zama na kuskure ne. Abdul ya faɗa. Sakinsa Jina ta yi tana dariyar wannan tsoho. Abdul ne kaɗai zancen da cewa, faɗa min da gaske kina son Dauda? Ina son na sani ne saboda wata rana ya ce min zai yi komai ganin kin so shi. Ni kuma na faɗa masa kina son sa ganin yadda kuke a kullum, amma ya ce min a'a. Dogon numfashi Jina ta sauke kafin ta ce, eh, ina son Dauda, amma ba kamar yadda yake so na ba. Ina jin wani abu ne a cikin zuciyata kamar ina son wani wanda na yi wa alkawarin bashi zuciyata ba tare da na haɗa son shi da na wani ba. Ikon Allah, na sani. Haka suka ci gaba da tafiya shiru ba wanda ke magana. Bayan sun ɗan zagaya suka ɗauki hanyar komawa gida. Suna kawowa gida Jina ta ja burki ta tsaya, waiwaye take kamar wadda ta ɓata. Me ya faru? Abdul ya tambaye ta. Ina jin alamun wasu ne a nan. Me? Ba yau na fara jin haka ba. Kallonta Abdul yake na irin ko dai ta fara cin kai ne. Sai dai da gaske ne, ko da Jina bata garin su tana jin alamunsu idan suna kusa da ita, wato aljannu. Har ta saba da hakan ɗin sakamakon kasancewar Falli kullum a kusa da ita. Sai dai wannan karan ba Falli ba ne, tana jin alamun kamar suna da yawa. Dakarun aljanu ne da dama suka zo, sun zo ne domin 'yan tagwaye. Tuni 'yan tagwayen da mahaifinsu sun ga aljanun, ganin yawansu Falli ya karaya, ya san ba zai iya musu ba, amma ya yi alkawarin ba za su taɓa ɗaukan yaran ba sai bayan ran shi. Kamar yadda na yi alkawari ga ni na dawo, kuma ba ni kaɗai ba, ba ka da wata dama ta kuɓuta a nan, ka bar mu tafi da su, mu kuma za mu ƙyale ka. Cewar wannan aljanin da ya faɗa da Falli a baya. Ku fara bi ta kan gawa ta tukunna. To ka sani ko da mu ba mu yi nasarar tafiya da su ba, to wasu za su zo, don haka ba za ku taɓa samun sukuni ba. Kafin ma ya ƙarasa maganarsa sai ga Aya da Ayu sun bayyana a gurin. Ban faɗa muku ɓoye ba, Falle raka wa yaran tsawa. Mu suke son ɗauka baba, su gwada kama mu idan za su iya. Gama faɗin hakan ke da wuya, tagwayen suka arce da wani masifaffen gudu, makwamusan da kuma mahaifin nasu suka yi bayansu. Dukkansu mamaki suke na irin masifaffen gudun yaran, tsayawa suka yi domin ba sa ganin yaran. Tagwayen sun ɓace, kai ga mu nan, me kuke jira, ku zo ku kama mu, cewar Ayu yana dariyar keta. Wannan wani tashin hankali ne, dobul ɓacewa, cewar ɗaya daga cikin aljannun. Su ma sauran al'ajabin abin suka shiga yi fahimtar abin da ke faruwa. Bayan ƙarfin da ke gare su na iya ɓacewa idan bil'adama, tagwayen za su iya ɓacewa su ma aljanu. Da taimakon mahaifin suka yi tashin matar aljannun, dukkansu suna dukansu ne ta ko'ina. Aljanun nan fa suka jigata, a nan suka tabbatar da dalilin da ya sa shugabansu ke son su kwato musu tagwayen. Da yawa daga cikinsu suna jin labarin yara rabi mutum rabi aljanu, amma ba su taɓa haɗuwa da su ko jin labarin irin ƙarfin da ke gare su ba. Bayan wani ɗan lokaci wasu aljannu huɗu suka yi wa Falli ƙawanya, ƙoƙarin kutar da kanshi yake amma ya kasa. Jirarwa biyu daga ciki ya yi, su kuwa biyun suka yi kansa suna duka. Ɗaya daga cikinsu ya nasarar shauɗa wa Falli bulalar nan mai fasa jikin mutum da sukan masa ƙwari masu cin nama. Bulalar ta sauka a ƙirjinsa, wani azabtaccen ihu Falle ya saki wanda ya nasarar jawo hankalin 'yan tagwayen da ke can suna fafatawa da sauran aljannun. Ba su lura da mahaifinsu yana buƙatar taimako ba, da sauri suka nufi mahaifin nasu. Ganin wa'annan ƙwari na cin naman jikinsa, ban san me za su yi ba, ban san cewa ƙwarin za su bar jikin mahaifin nasu ba ne idan suka ɗauki wani aljanin suka ɗora kan mahaifinsu.
Sannan ƙwarin za su bar jikin mahaifinsu. Kuka Aya ta fara, ta yi ta ƙoƙarin cire ƙwarin da hannunta, amma kamar tana ƙara musu yawa. Tashin hankalin da suka shige sa suka kasa sarrafa ƙarfinsu har suka dawo aljannun na ganin su. Ayu ƙoƙari yake na hana aljannun kaiwa gare su, amma hakan ya faskara har lokacin da ɗaya daga cikin aljannun ya yi masa wani mugun naushi, ƙara saki ya faɗi ƙasa. Aya ganin ɗan uwanta kwance a ƙasa, wani ja fuskar ta yi, ranta ya ɓaci. Aljannun ci gaba da ƙarasowa kanta suka yi, ita kuma barin ran da ta shiga, ɓacin ran da ta shiga, ta rufe idon tare da dunƙule hannuwanta ba tare da sanin me za ta yi ba. Ta watsa hannuwanta daidai aljannun kamar ta yi jifa. Wani haske da kuma guguwa suka fito daga hannunta. Wannan guguwar ta yi ta ɗaukan aljannun tana jefarwa, wasu suka yi ta faɗawa kan bishiyu, wasu kuwa a ƙasa. Waɗanda suka faɗa kan bishiyu duk suka ji manyan raunuka sakamakon reshinan bishiyun. Tsoro ne ya kama Aya, ta ɓoye hannuwanta tare da jin tsoron ba za ta sake aikata irin wannan ba. Ita ba abin da ta so yi ba kenan, ba ta san cewa ƙananan hannuwan nan nata za su iya yin wannan aikin ba. Juyawa ta yi kan ɗan uwanta, ta ga har yanzu bai farka ba, gashi kuma wannan ƙwarin sai cin naman babanta suke. Dole ne ta nemo hanyar da za ta cece su. Gashi bata san ta ina za ta fara ba. Tambayar kanta take, wa zai iya taimakonta? Tunawa ta yi da mamanta, a take ta ɓace da ɗan uwan nata da kuma babanta, bata bayyana ko ina ba sai cikin gidansu. Kwantar da su ta yi, ta nufi cikin gidan da gudu domin nemo mahaifiyarta, sai dai ita ma ta da ta yi kwance ba ta motsi. Sara da Abdul na ta ƙoƙarin tashinta, amma ina, babu alamar rai a tare da ita. Banzaye marasa amfani, cewar shugaban nasu cikin ɓacin rai. Amma shugaba, yaran ne ƙarfin tsiya ne da su, babu abin da ya shafe ni da komai ke gare su. Za ku koma kuma idan har kuka dawo ba tare da su ba, to ku tabbata za ku mutu. Shugaba, ba za mu iya. Mai maganar bai samu damar ƙarasawa ba sakamakon nuna shi sanda da shugaban ya yi. A take ya daskare a gurin kamar dutse. Tsorata dukka shauran aljanun suka yi ganin irin mutuwar da ɗan uwansa ya yi, babu wanda ya ƙara samun kuzarin buɗe baki. Umarni shugaban ya baiwa wasu da ba su je da farko ba da su raka shauran su tafi neman 'yan tagwaye. Dakatawa suka yi lokacin da wata murya ta yi musu umarnin su dakata, ba kowa ba ne face ɗan shugaban nasu. Me kake aikatawa haka Zumana? Me yasa? Shaurara ka ji baba, idan har suka je za su dawo ne kamar yadda na farkon suka dawo, ko ma nasu ya fi na farkon. To yanzu ya kake son a yi? So kake mu rungume hannuwa har sai ɗaya daga cikin maƙiyanmu ya nasarar mallakar su? Ka sani wannan ita ce damar mu, domin mu ne kaɗai wanda muka san inda suke, kuma ina jin tsoro idan muka ƙara yin sanyin zuwa wasu su riga mu, ba ma kamar Hindu da duk na fi tsoro domin wannan matar. Na sani baba, ina da wata dabara ce da zan iya kawo su cikin sauƙi. Wace dabara? Ka bar na tafi na wani lokaci, idan zan dawo ba zan dawo ni ɗaya ba. Amma ɗana akwai, ka yarda da ni baba, wannan ita ce hanyar da zan nuna maka na cancanci na gaje ka, kuma ai ko da mun kama su ba ya nuna za mu iya yin abin da muke son yi da su ba ne. Idan muna son duka abin da muke so, to dole su yarda da mu sosai. Idan kuwa ana son haka, to dole maganar aikin ilimi ne da wayo. A haka dai mahaifin ya yarda. Abin da bai sani ba, tuni ɗan nasa ya shirya wani shiri. Ya san duk mutanen da ke tare da 'yan tagwayen, ya san abubuwa da dama game da su, har ma cikinsu ya samu wata da ta faɗa tarkonsa, domin Zumana akwai rauni game da mata. Duk inda ya je sai ya samu wanda ya soyayya da ita, in ma aljana ce ko mutum. Bayan ya shirya ya ɗauki hanyar zuwa gidansu 'yan tagwaye ba tare da wani ya raka shi ba. Tashin hankali, tsoro da kuma ruɗewa ne suka bi suka addabi 'yar yarinya Aya. Ba tagwayen ɗan uwanta, mamanta da kuma mahaifinta duka suna kwance ba sa cikin hayyacinsu. Gashi ta rasa me za ta yi. Ayu, dan Allah ka tashi. Abin da take ta maimaitawa kenan, amma babu alamar zai motsa. A gajiye ta sharce zubar da ke fuskarta, sannan ta ɗauki hannun ɗan uwa ta ɗora a daidai saitin zuciyarta, sannan ta rintse ido. A hankali ta ji ya motsa. Buɗe idon ta yi sannan ta rungume shi. Ka tsorata ni ɗan uwana, ta faɗa cike da murna. Ina baba? Ayu ya tambaye ta. Wannan ƙwarin har yanzu ba su bar jikinsa ba, gashi ban san me zan yi ba. ‘Yar uwar shi ta bashi amsa cikin yanayin damuwa. Mama ma haka, Aya ta ƙara faɗa a sanyaye.
Me kuma ya samu mahaifiyarmu? Ban sani ba, lokacin da na je ganinta na tarar da ita ne kwance ba ta motsi. Da gudun sa ya nufi inda mamar tasu take, ‘yar uwar shi na bayansa. Sai da mamakin su zaune suka tarar da Jina tana shan ruwa, ruga. Da gudun sa ya nufi inda mamar tasu take, ‘yar uwar shi a bayansa. Sai da mamakin su sun tarar da Jina ne a zaune tana shan ruwa, rugawa suka yi suka faɗa jikinta. A tunaninsu mamarsu kawai ta ɗan ji ba daɗi ne, abinda ba sani ba ta fita hayyacinta ne domin ɗanta baya cikin hayyacinsa. Ba san cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi ba tsakaninsu da uwarsu, alaƙar da za ta iya jin duk wani zafin ciwo da ɗaya daga cikinsu zai ji. Komai ya wuce, Allah ya ƙara kiyaye gaba, Abdul ya faɗa. Sara da Nafisa suka amsa da amin. Juyawa da niyyar barin gurin, ina za ka je? Nafisa tambaye shi. Ban ɗaki zan je. Ko kina da saƙo ne? A'a, Allah ya kiyaye hanya. Babban aiki za a yi ko? ‘Yar uwar tashi ta faɗa cikin sigar zolaya. Kaɗa mata hannu yayi irin haba, zan kama ki kafin ya cigaba tafiya. Yana kan har yanzu a kan ban ɗakin gaji kamar ana bin sa a baya ko kuma ana kallon sa. Bai dai gama tantance yanayin ba, wani mugun tsoro mai iya sa mutum ya haɗiye zuciya a take ne ya kama shi lokacin da ya ga mutum zaune a gefen kusurwar ban ɗakin. Zuciyarsa ce ta buga kamar walƙiya kuma ya ga mutumin ya ɓace, sai dai kuma ya ji kamar da mutum a bayansa. Kasa samun kuzarin juyawa ya yi, hakan ma bai da amfani domin yanzu mutumin ya dawo gabansa suna kallon juna. Wannan mutumin kuwa ba kowa ba ne face aljani Zumana da ya zo domin 'yan tagwaye. Kasa motsi Abdul ya yi tsabar tsoro, murmushi kawai Zumana yake bin Abdul da shi. Shi kuwa Abdul tunanin guduwa ne ya zo masa, amma sai ya ji ƙafafuwansa kamar an sa masa siminti. Tunanin ya yi ihu ya yi, sai dai babu wani sauti da ya iya fita daga bakinsa. Tawa ta ƙare. Wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa ya ayyana masa haka. Cikin wannan yanayin na shiru da babu abin da ake ji sai bugun zuciyar Abdul, aljanin ya ƙaraso kusa da shi, a hankali yake ƙarasowa kafin da ƙarshe ya shiga jikinsa. Ha ha ha, daman na sani, babban aiki ka je yi, idan ba haka ba, ba za ka ɗau lokaci har haka ba. Cewar Nafisa tana yi wa wanda take tunanin ɗan uwanta ne dariya. Ba tare da ya kula ta ba ya ci gaba tafiya, hakan ya baiwa kowa mamaki. Ba Abdul ba ne, cewar Aya. Babu wanda ya lokacin da ta yi magana sai ɗan uwanta da kuma Abdul ɗin, wato aljanin da ke cikin jikin Abdul. Kai ‘yan yarori, ku zo ku taimaka min nan, cewar Abdul yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa. ‘Yan tagwayen bin suka yi a baya. Waye kai? Aliyu ya tambaye shi fuska a murtuƙe. Na zo ne domin na taimake ku. Na ga abin da ya faru da babanku. Me yasa kake cikin jikin Abdul? Na san yadda zan taimaki mahaifinku, amma yin hakan dole sai na ari jikin wani ɗan adam. Kuma idan har na ɗauki na wani daban, to mamanku da sauran 'yan gidan ba za su amince da ni ba. Shiru 'yan tagwayen suka yi suna juya maganarsa. Domin na tabbatar maku ku kawo min mahaifin naku, ya faɗa don ya kawar musu da ƙoƙonton da suke. Amma ku sani aikin da zan yi zai ɗau ɗan dogon lokaci. Ya ƙara faɗin haka. Mu dai muna son ya warke, cewar Aya, amma ɗan uwanta bai ce komai ba, domin bai yarda da wannan mutumin ba. Amma tunaninsa ya canja lokacin da suka ga aljanin yana ta faɗin wasu dalasaman tsafi a tunaninsu na warkar da mahaifinsu ne. Tsugunawa Abdul ya sannan ya fiddo wani ɗan ƙananan abubuwa jajaye guda biyu, ɗora shi ya yi kan goshin Falli, sannan ya ɗauki ɗayan ya danna shi da ƙarfi kan ƙirjin na Falli. Buɗe ido Falli ya yi, daɗi sosai ‘yan tagwayen suka cina ta washe baki har kunne ganin mahaifinsu ya tashi. Magana suka yi masa amma shiru ba amsa, sai dai bin su da ido da yake yi kuma bai iya motsawa ba. Kallon Zumana suke cike da zargi. Dama na faɗa muku aikin zai ɗau lokaci, amma kar ku damu, zan warkar da shi. Wancan ranar a bayan bishiyu na ga irin yadda kuke ƙaunar babanku, sai dai ba zan iya kawo muku wani taimako ba. Yanzu ma ya kamata mu kai shi wani guri nesa da mutane domin nan gaba zai iya komawa mutane su dinga ganinsa. Kamar yadda ya faɗa musu haka suka yi, suka ɗauki mahaifin nasu zuwa wani wurin. Na ga mamanku mutum ce, kenan ku ruwa biyu ne? Ya tambaye su. Eh haka ne, Aliyu ya ba shi amsa. Kai ma so kake ka ɗauke mu ko? Nesa da ni da wannan ƙudurin, amma zan iya taimaka muku ta yadda za ku yi ku iya sarrafa ƙarfinku da kyau. Mahaifina ya koyar da ni ilimi sosai, ilimin sanin irinku. Da gaske? Cewar Aya. Eh da gaske, ya bata amsa. Yaushe za mu fara? Wannan karan Aliyu ne ya tambayar. Lokacin da kuke so.
Murmushin jin daɗi suka yi, barin ɗakin Abdul ɗin suka yi lokacin da mahaifiyarsa ta kira su. Wani shu'umin murmushin mugunta Zumana ya yi ganin komai na tafiyar masa daidai, yana iya warkar da mahaifinsu da ƙyaftawa da bismillah, amma da gangan sai ya ƙara saka masa wani abin da ba zai so ya tashi da wuri ba, domin ya san in har Falle ya tashi to zai iya wargaza masa shiri. Fita yi daga ɗakin ya nufi gun sauran mutanen gida ya zauna ba tare da ya yi wa wani magana ba. Me yake damunka? Ko wani ƙudan ne ya cije ka a ban ɗaki? Jina ta faɗa cikin sigar zolaya. Rabu da shi, 'yan matsutsan nasa 'yan almatsutsan nasa ne suka motsa, cewar Nafi. A tunaninta yayanta ne, sai dai abin mamaki bai tanka musu ba. Ku shafa masa lafiya, idan yana magana ku ce ya cika magana kamar aku, yanzu kuma da ya shiru kuke son saka shi dole sai ya yi magana. Yawwa, na gode Sara, sai yanzu ya magana yana washe baki, wani kallo yake bin Sara da shi wanda ya sa ta tsargu. Tunanin ta yi ko sau ɗaya Abdul bai taɓa mata irin wannan kallo ba, sai dai abin da bata sani ba, babu ruwan Abdul da wannan aiki. Zumana tun lokacin da ya fara zuwa leƙen asirin sanin inda su Jina suke, a nan hankalinsa ya kai kan Sara, wannan ma ya sa ya shiga jikin mutum don ya cimma ƙudurinsa. Domin yana iya yin abin da ya kawo shi ba tare da ya shiga jikin mutum ba, tunda 'yan tagwayen za su iya ganin sa, amma ya ƙi yin haka dalilin faɗawa soyayyar Sara da ya yi. Bayan sun gama cin abincin dare kowa ya nufi makwancinsa amma ban da shi. Washe gari da sassafe ya kira 'yan tagwaye ɗakin Abdul domin fara yi masu darasi. Fara masa da yadda za su iya karanta tunanin wani, ku rufe idonku ku ja dogon numfashi, ku yi tunanin ga ku a nan wani gu sai ku faɗa min abin da kuka gani. Idan kuka yi haka to kuna cikin kan wani ne, sannan ku zaɓi mutumin da za ku yi wa haka. To yanzu ku saki asalin tunaninku sannan wow, nawa yayi kayi amma kuma komai ya yamutse, cewar Ayu yana ɓata fuska, saboda baka ajiye hankali ba ne sosai. Zumana ya faɗa masa. Bayan ɗan lokaci Aya ta buɗe idonta cike da murna. Ni dai bai yi ba, cewar ɗan uwanta. Murmushi Abdul ya yi, halan nawa tunanin kake son karantawa? Eh, ko ba zai yiwu ba ne? Sai da ya wata 'yar munafukar dariya kafin ya bashi amsa. Zai yiwu, amma yana buƙatar lokaci kafin ku koyi karanta tunanin aljannu. Ya yi masu ƙarya domin babu wani bambanci tsakanin karanta tunanin mutane da na aljannu. Kawai dai shi ne baya son su harbo jirgin shi, shi yasa ya ga yaron na ƙoƙarin shiga kan shi. Ya yi sauri ya birkice komai, haka ya cire da koyar da su abubuwa da dama, amma sai ya ce masu ba sa yi sai ga mutane. Kwanaki na ta shuɗewa, Zumana yana ci gaba da koyar da su har yaran sun yarda da shi sosai. Haka ɓangaren Sara kullum cikin takura ta yake da mayan kallo. Har dai abun ya kai ya ishi Sara, wata rana ta yi masa magana. Wai kai me yake damun ka kwanan nan? Ta tambaye shi. Kamar ya? Ban gane ba, yayi kamar bai fahimci akan me take magana ba. Shiru Sara ta yi, jikinta ya sanyi domin tana tsoron kar a je ita ce ke tunanin abin da ba shi yake nufi ba. Shin ba kamar uwa ka ɗauke ni ba? Shiru ya yi murmushi kan leɓensa ba tare da ya ɗauke ganinsa daga kanta ba. Ya ce, kina da kyau sosai. Kaɗe shi ta da sauri ta hanyar kiran sunansa Abdul. Allah da gaske nake. Miƙewa ta yi da niyyar tafiya, amma kuma kamar tsafi ta dawo ta zauna. Wani shi'umin murmushi Abdul ya yi. Me yasa kike son kashe ƙuruciyarki a nan? Ya tambaye ta. Kamar ya? Ba auren mahaifinka nake ba. Oh wannan, to me yasa baya nan? Baki dace da irin wannan ba. Ba mutumin da zai bar mace kamar ke tafiyar shi. Mahaifina ne eh, amma san ba ku dace ba. Duk da haka dai mijina ne, kuma in dai har yana nan ba zan kalli wani namiji daban ba. Ko ɗin nan me kuke tattaunawa haka? Kwanan nan fa na lura kuna ɗaukar lokaci gobe ku ta maganganu da na kasa fahimta. Cewar Jina da ke ƙarasowa wajensu. Ke ce dai kika fara sa ido shi yasa kike ganin cewa haka. Cewar Abdul. Dama Sara ta samu na zuwan Jina ta miƙe niyyar tafiya tana cewa ni dai bari na je aikin gabana. A'a, kar ki tafi dan Allah, cewar Abdul yana wani kashe murya. Mamaki abin ya baiwa Jina. Binsa take da kallo, ya aka yi ne ya tambaye ta. Abdul ka canza. Ni ba wani canjawa da na ya faɗa yana juya mata baya niyyar tafiya. Ƙoƙarin tashi ta yi don ta yi bayansa, sai dai ta ji ƙafafuwanta kamar an saka mata danƙo ta kasa motsawa. Ba aikin kowa ba ne face Zumana. Sati ɗaya bayan wannan ranar, kuka da ihun Sara da ke durƙushe tsakar gida ta ɗora hannu a kai ne ya karaɗe ga baki ɗayan gidan. Gangan jikin wani ne kwance babu alamar rai a kusa da ita. Abdul da Nafisa suka ƙaraso wurin da sauri. Baba! Baba ne! Nafisa ta faɗa tare da faɗawa kan gangan jikin tana kuka. Dan Allah baba ka tashi, kar ka tafi ka bar mu. Ka tashi dan Allah, kada ka mayar da ni marainiya, dan Allah baba.
Ƙoƙarin kama ta Jina ta yi amma ta fisge, tashi ta yi da gudu ta nufi ɗakinta. Binta Jina ta yi, su ma 'yan tagwaye suka rufa musu baya. Ba kyau, ki daina kuka Nafi. Aya ta faɗa da sigar lallashi, sai dai Nafisa ko sauraronta ba ta yi ba, ta cigaba da kula da kukanta. Zaunawa kusa da Jina ta yi tare da rungumota, wannan karan ba ta yi ‘yar turjiya ba, ta cigaba da kukanta. Ita kanta Jina mutuwar ta taɓa ta, ta kasa fahimta, amma tana jin mutuwar har cikin ranta, yanda mutuwar bare bata taɓa mutum har haka ba. Hakan ne yasa ake cewa mutum ba zai ji zafin mutuwa ba har sai nashi ya mutu. A waje kuwa wanda suke tunanin Abdul ne, murna ce ransa, matsawa ya kusa da Sara ya rungumo ta yana shafa bayan ta sigar lallaɓa, alhali shi irin wannan ya daɗe yana fakon samu a ce Sara na cikin hannuwansa har yana taɓa jikinta. Ita kuwa Sara ci da kuka take domin ita bata kawo komai ba, hankalinta yana kan jimamin mutuwar masoyinta. Duk da Kimba ya cutar da ita sosai, ba za ta iya yi masa fatan mutuwa ba. Tana tunanin wata rana zai iya gyaruwa su yi zama na amana da shi, ba masoyinka ba ko maƙiyinka ba ka yi masa fatan mutuwa ba. Wani sabon kukan ne ta shiga rerawa tana tunawa da shauran matansa da kuma ɗiyansa wanda wataƙila ba za su ji mutuwarsa ba har abada, tunda babu wanda ya san a ina suke. Ba san ta yaya za ta sanar da su ba ko a ina za ta gansu, kuma ta kasa fahimtar yadda aka yi Kimba ya zo gidan da kuma ta yaya ya mutu. Waɗannan su ne tambayoyin da ya tsaya mata a rai wanda ta gagara samun amsoshinsu. Kar ka damu, na yi alƙawarin zan kula da ku, Sara ke faɗa wa Abdul. A'a, ni kaɗai ne namiji yanzu a gidan nan, don haka ni ne ya kamata na kula da ku. Na kula da ku. Murmushi ta yi, har yanzu kai yaro ne, amma kuma ƙwaƙwalwarka babba ce, ya ba ta amsa yana murmushi. Da taimakon wasu maƙota a ƙauyen aka yi jana'izar Kimba zuwa makwancinsa na gaskiya. Ta so ta je can ƙauyensu domin ta sanar da ɗan uwanta mutuwar, amma kuma tana tsoron yayan nata ya nuna ko a jikinsa domin rashin jituwar da ke tsakaninsu, kuma ba ta son tafiya ta bar ɗiyan mijin nata da kuma Jina da 'yan tagwaye. Haka kwanaki suka cire da shuɗewa, Sara tana cigaba da kulawa da ɗiyan mijinta da ƙoƙarin kauda masu duk wata damuwar maraici tasu. Sai duk lokacin da take tare da Abdul sai ya zama kamar shi ke kula da ita. Wata rana da dare, lokacin shauran sun yi bacci, Sara ya gani ta wuce ta ƙofar ɗakinsa, da gangan ya jefar da kofin kwalba tare da sakin wata razananniyar ƙara. Da gudu Sara ta faɗo ɗakin a tsorace, bata ma tsaya tunanin ƙwanƙwasa ƙofa ba. Da shigar da ɗakin ta ja burki ta tsaya sakamakon ganin Abdul zigidir babu komai a jikinsa. A idanta ba wai siffar matashin yaro take gani ba, a'a, siffar babban mutum baligi, wato siffar Zumana ce take gani. Kasa daidaita natsuwarta ta yi kuma ta kasa ɗauke ido daga kallon shi. Aljanin ya fahimci halin da ta shiga, sai ya shiga dube-duben munafunci wai neman abin da zai rufe jikinsa da shi yake. Hakan da ya kuma don ya ƙara ba ta damar ƙarewa duk shauran jikin nasa kallo ne. Am ina ɗinƙina ta fara, duk ta daburce ta kasa haɗa kalmomin da za ta yi magana. Juyawa ta yi ta fita da saurinta domin ita kaɗai ce mafitar da ta iya samu. Wani tsallen farin ciki Abdul ya yi tare da faɗawa kan gadonsa. Da zuwan ta ɗaki, Safa da Marwa ta shiga yi tana mai jin haushin kanta na kasa fita da ta yi daga ɗakin lokacin da ta shiga. Ta kasa goge hoton siffarsa da ta gani a cikin ƙwaƙwalwarta. Tunani kala-kala yana ta zuwan mata a ƙwaƙwalwa, a matsayin ɗana yake tun da ɗan mijina ne, kuma na girme mashi nesa ba kusa ba. Abin da take ta maimaitawa kenan. Idan da farko tana cikin tashin hankali, to yanzu fa cikin tashin tashin hankali take. Kwaɓe kayan jikin da ta yi, ta ɗaura zani, ta nufi gado da niyyar kwantawa, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Zuwa ta yi ta buɗe, Abdul ta gani daga shi sai singileti da ƙaramin wando. Na zo ne na baki haƙuri kan abin da ya faru ɗazu. Ban yi tunanin wani zai shigo ba. A'a, ni ya dace na baka haƙuri domin ban ƙwanƙwasa ƙofar ba kafin na shiga. Ba komai, sai da safe. Yana juyawa da niyyar tafiya, kamar tsafi ɗan ƙaramin ƙadangare ya fado kan ƙirjin Sara. Ƙwalalo ido ta yi a tsorace. Shi karki motsa, ya raɗa mata. A hankali ya cire ƙadangaren daga jikinta. Ikon Allah ne ko kuma da gangan ya yi, yankewa ya tafi a hannunsa. Jini ya falsu sai ga tsakiyar ƙirjin Sara, sai dai ita ba wannan ba ne damuwarta. Damuwanta ɗanta ya ji ciwo. Inna lillahi. Kana zubar da jini, shigo daga ciwon ɗaure maka ciwon. Cike da jin daɗin wannan shiri nashi ya shige ɗakin wanke masa ciwon ta, sannan ta yaki wani tsohon zani nan ta ɗaure masa.
Ɗaukan shauran zanin ya yi gadan-gadan ya nufe ta. Me kake yi haka? Ita ta tambaye shi tana fiddo idanuwan tsoro cikin tsoro. So nake na goge maki jinin da ya zubar maki, ya faɗa yana kai tishu ɗin kan ƙirjinta. Abdul, ta faɗa tana kallon sa. Gogewa kawai zan yi. Kamar wata sakarya ta bar shi yana goge jinin, duk da ta san ba gogewa da kaɗai yake son yi ba. A hankali yake yin ƙasa da hannunsa zuwa cikin zaninta. Abdul, ta daka matsawa mara sauti. Gogewa fa nake yi. Ka goge kuma gogewa kawai ma ka goge kuma gogewa kawai mana, ta faɗa cikin wata kasalalliyar murya. Da ɗayan hannun yake ƙoƙarin sauke zanin nata, ita kuwa Sara tuni ta fita a hayyacinta, ba ta san wainar da ake toyawa ba. Daidai yana kwance mata zanin ta dawo cikin hayyacinta. Hannu biyu ta sa iya ƙarfinta ta ingije shi, ta sake ɗaura zanin. Abdul, fitan mun daga ɗaki. Ki yi haƙuri, ya faɗa kamar da gaske kafin ya fita. Fashewa da kuka ta yi. Me nake shirin aikatawa? Ta faɗa. A wannan daren kasa bacci ta yi. Washe gari ƙoƙari ta yi na ganin bata haɗu da Abdul ba. Lafiyarki kuwa Sara? Eh, me kika gani? Na kamar da damuwa a fuskarki. Ba komai, kar ki damu. To shikenan. Wai ba ku lura ba? Dan uwana duk ya wani sauya, cewar Nafisa. Wallahi kuwa, cewar Jina. Ko me yake damunsa? Ni zan je na kwanta domin na gaji sosai. Da zuwan ta ɗaki ta zauna kan gado, tunani ta fara yi kan abin da ya faru jiya. Hayyacin ta dawo sakamakon bugun ƙofar ta ji ana yi. Shigo, ta faɗa da tunanin ko ɗaya daga cikin 'yan matan ne, sai da mamakinta sai ta ga Abdul ne ya shigo. Me kake a ɗaki na? Ina son mu yi magana ne. Ina sauraron ka. Ina son ki Sara. Fiddo ido ta yi waje. Ba zai yiwu ba Abdul, ka fara hauka ne? Ba hauka nake ba Sara, da gaske ina son ki. Na san hakan akwai rikitarwa domin ke matar babana ce, kuma bayan haka na girme miki, kuma bayan haka na girme maka. Sara, soyayya ba ruwanta da shekaru, kuma ni hakan bai dame ni ba. Ki bar ni na so ki Sara, ni kaina na yi yaƙi da hakan amma na kasa. Dole ne na yadda makamai na. Ka fita don Allah Abdul. A karo na biyu yanzu ma kamar tsafi ta ga ƙaton maciji kan gadonta. Tsalle ta yi ta faɗa kan Abdul. Maciji ta juya da niyyar nuna masa amma ba da komai ba. Kwantar da hankalinki, babu komai. Amma ni shit, idan kina jin tsoro ne zan iya tsayawa. Ba zai yiwu ba Sara, ba komai fa zan yi ba illa gadinki. Kwantawa ta yi, shi kuma ya zauna gefen gado. Me yasa kake min duk wannan abin? Na faɗa miki ina son ki har cikin raina. Babu namijin da ya taɓa bani irin wannan kulawa. Idan har namiji ya same ki kuma har ya kasa baki kulawa, to shi ba namiji ba ne. Shiru suka yi, kowa na saƙa da warwara cikin zuciyar shi. Ita kanta Sara ta ji ta kamu da ƙaunar shi, amma kuma tana jin tsoro na kasancewar shi ɗan mijinta. Kalaman shi suna taɓa ta sosai, tana jin ina ta samu damar ɗanɗana jikin wannan matashin, amma kuma ta kasa daina maimaita. Zan daure, zan cije, ba zan iya ba. Zan iya taɓa ki? Kamar daga sama ta ji tambayar tashi. Zai taɓa ni kenan, ba zai iya yin haka ba sai da izini na, kuma ya ce taɓa ni kawai zai yi. Taɓa ni ɗin kawai, taɓa ni ɗin kawai zai yi. Nan take tunanin take yi kenan. Eh, ta faɗa cikin kasalalliyar murya. Hannu Abdul ya ɗora kan kafarta. Fatar ki akwai laushi, zan iya shafawa? Eh, ai shafawa kawai za ka yi ko? Sosai ma. Wata irin shafa ya fara yi mata wadda duk ta bi ta ɗaga mata hankali. Ganin ta fara fita hayyacinta, ya kai hannuwansa kan ruwan cikinta. A hankali hannuwansa suka kai kan ƙirjinta. Ya ci gaba da shafa ta, ganin kamar tana jin daɗin abun ya kunce mata zanin gaba ɗaya, sai ga ta babu komai a jikinta. Abun nasa gaba gaba ya fara yi. Tsawa ta daka masa, Abdul ya isa haka. Ba tare da ya magana ba ya koma ɗakinsa. Kwaɓe kayan jikinsa ya duka, sannan ya kwanta kan gado. Idonsa na kallon rufin ɗakin kamar mai jiran zuwan wani. Rufe idonsa ya yi can ya ji kamar mutum kusa da shi. Buɗe idon shi ya ga Sara a tsaye. Wani makirin murmushi ya yi, ita kuma bata yi wata wata ba ta kwaɓe kayan jikinta baki ɗaya sannan ta hau gadon. Zumana ya samu abin da yake so, ya samu burin cika farkon shirin shi. Tunanin me kake? Aya ke tambayar ɗan uwanta da ta kamar yana cikin tunani. Ko kin taɓa lura da irin wannan abun da aljanin nan ya saka wa baba? A'a. Me yasa ka ce haka? Ni na taɓa ganin sa inda muka yi faɗa da wannan aljanin. A yau tun lokacin da aljanin ke warkar da baban nasu ya lura da abin da ya amfani. Komawa suka yi shi da kanwar tashi inda suka yi faɗa da aljannin. A nan suka ga ire-iren abin a ƙasa wanda aljannu suke amfani da shi wajen sanƙarar da mutum wuri ɗaya ta yadda ba zai iya motsi ba. Komowa suka yi wajen mahaifin nasu suka cire abin na kan goshinsa da kuma ƙirjinsa. Wani ihun wahala Falle suke tare da yin tari. Bayan kamar mintuna 10 Falle ya dawo hayyacinsa, miƙewa ya cika da murna, 'yan tagwayen suka rungume shi. Daidai lokacin Zumana ya ƙaraso wurin, ya tsorata da ganin Falle ya tashi, amma bai bari suka lura da canjin fuskarsa ba.
Washe haƙorin dole ya shiga yi kafin ya faɗa cikin raɗa. To tunda haka ta faru, sai mu je zuwa shiri na biyu. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Jina Matar Aljani, littafin Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan littafin ya nishaɗantar da ku. Sai a mana subscribe kan danna alaman ƙararrawa domin alka samun littattafanmu da zaran mun ɗora.